بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin wannan shiri a ƙarƙashin wannan maudu'i mai magana akan sakin aure a musulunci. A masu kallon masu girma, da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen zama ɗin. Akan makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, akan makalla, muna nan akan wannan bahasi wanda yake magana akan at-talaqul mu'allaq, wanda kusan za a iya kiran shi kamar a ce kenan wato sakin aure wanda aka gindaya masa sharuɗa, wanda bahasin da ya gabata an ɗauko bayani sosan gaske a zaman da ya gabata dangane da shi wannan ɓangare na wannan bahasi na wato shi sakin aure wanda aka gindawa ainihin sharuɗa haka. To sai ya zama lokaci bai ba mu dama a kammala ba. Da fatan insha Allah malam zai amfani da wannan rana din sai ya zama an ƙara mana bayani dangane da shi wannan.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. So ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya sake dawo da mu a wannan mahalli, a wannan bagire mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawukanmu shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A sannan kuma a cikin shi shiri ɗin muna kan maudu'u game da abin da ya shafi a sakin aure a musulunci. So alhamdulillah, kamar yadda bayanin kwai gabata, Malam Jamilu, lalle muna bahasi ne ko kuma bincike game da abin da ya shafi wato at-talaqu al-mu'allaq, kamar yadda kuka yi wato ta'abiri.
Na'am.
Shine za mu iya cewa da Hausa ratayayyen aure. An lura ko? Ratayayyen aure, auren da aka rataye shi da wani sharaɗi, cewa misali in wannan abun an yi kaza to akan saki, wal iyazu billah. An gane ko? Shi sa ake ce mishi da al mu'allaq. So alhamdulillah, bayani da ya gabata a zaman da ya gabata kuma mun kawo mana bayani na wani wato malami wanda yake shugaban mazhaba mai zaman kanta, wato mazhaba ta az-zahiriya, inda yake nuna cewa shi kwata-kwata ma bai laminta, bai aminta da irin shi wannan sakin aure ɗin ba, wato wanda yake al-mu'allaq. Bai imani da shi ba kwata-kwata. Dalilinsa kuwa mun faɗa a wancan zama ɗin shine irin wannan sakin aure ɗin babu shi a Alkur'ani, kuma babu shi abin da ya shafi wato a sunna sharifa ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. A bisa wannan wato ginin ya tafi akan cewa sauke shi bai imani da wannan wato irin sakin auren ba. Sauke na yanzu shi a wajensa duka wanda ya irin wannan sakin auren da kuma waɗanda suke tare da shi a mazhabansa, to duka gabaki ɗayan ilahiyar mazhabansa wato ba su yi imani da shi wannan irin nau'i ɗin bana ko kuma kalan irin wannan sakin aure ɗin ba. An lura ko?
Tare da cewa shi malami ne daga cikin malaman ahlus sunna.
Na'am.
Sai ya zama ya tafi akan ra'ayi kamar yadda ita makarantar Ahlul Bait alaihi salam ta tafi akai.
Na'am, haka ne Malam Jamilu, kamar yadda kuka ambata. Kwarai kuwa, lalle haka ne.
Saboda me yasa? Saboda shi yana ga cewa dama ai shi aure wani abu ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, kuma ya kawo dokoki akan cewa in za a rabuwa din, to kuma akwai dokokin suna nan, kuma Alkur'ani ya zo mana da su, da kuma sunna sharifa ita ma ta zo da waɗannan dokoki din. Sakin in za a yi wannan sakin, to waɗannan dokokin ake bi, sai ya zamana me ake cewa sakin ya auku in har ana son a yi sakin. A lura ko? Amma in ya zaman to ba a ɗauki abin da ke cikin Alkur'ani da kuma sunna sharifa, to ta ina ne saki zai auku? A wani dalili? A bisa wace hujja? A lura ko? To shi ma dogaransa kenan. So mun kawo wannan bayanin ne nasa ta'ayidi ko kuma ƙarfafawa akan abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai.
Haka yake. Haka yake.
Mu da makarantar mu ta ce shi wannan sakin auren ma kwata-kwata bata ma san shi ba. A lura ko? Wato ba wai bata san shi ba a bahasi na karatu ko abin da ya kama da haka. A'a, la wujuda lahu, ba to bai da samuwa ma ne kwata-kwata a cikin abin da ya shafi mai ake cewa nau'i.
Bai zo bai zo ba a nassi.
Bai zo ba a nassi, ahsantum, nususud diniya bai zo ba akan cewa misali akwai irin wannan sakin auren. Mu a mahanga ta mu ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, shi yasa a wancan zaman mun yi ishara, bal ma mun shayin takrari ko kuma takrar akan cewa mu wannan ba mu da shi kwata-kwata. Ko da mutum zai gawa matarsa akan cewa misali in har kin fita kika je gidan wane, ko kuma misali in har kika yi kaza akan aurenki, to mu a wurin mu wannan gaba ɗaya kwata-kwata ma bai mai ake cewa aurenta yana nan ko kuma auren shi yana nan, da matarsa da mijinta duk baki ɗayansu.
Ko da ko ta yi wannan abin
Ko da kawai ta aikata wannan aiki ɗin, ko da ai mun karanta, jazakumullahu khairan, ko da shi wannan shart ɗin an aikata shi a aikace, kamar fita ɗin daga gida misali, mijin ya ce da ita in har kika fita daga gidana kika je gidan biki, to akan aurenki.
da ya mata tahaddi a kai.
To mu a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi wasallam, idan matan ta fita ta je din, an lura ko, auren na nan, sai da ce ta saba ma Allah, ta yi sabo yana nan.
Wannan laifin na saɓo yana nan. Amma batun aure cewa to ai yanzu an rabu, a babu.
Amma zancen aure cewa yanzu babu aure a tsakaninsu sun rabu, a'a, babu wannan.
Ba haka ake sakin aure ba.
Ba haka ake sakin aure ba. Shi jazakumullahu khairan Malam Jamilu, ba haka ake sakin aure ba. Sakin aure yana da me? Yana da dokoki, yana da sharuɗa, yana da quyudat.
Kuma an yi bayani su tsawon lokaci, zamarmaki daban-daban.
An lura ko? An yi bayani sosai a bayan su, duk mun yi bayani masu yawan gaske akan waɗannan sharuɗa ɗin na shi saki ɗin. An lura ko? Sauki na yanzu masu kallon mu, musamman ma waɗanda muke ta ƙoƙarin ganin cewa wato sai mun wato an karar da su ita wannan makaranta da kuma karantarwanta, saboda ba don komai ba ya zama wato an ƙara samun ɗinkewa da kuma wato ƙarfafa zamantakewa a cikin al'umma ta musulmi. Ko ba komai mu mukan yi wannan bincike ne ko wannan bahasi ne don ya zama wato al'ummar musulmi ta ƙara wato me ake cewa ta ƙara wato faɗaɗa zamantakewanta tsakaninta da me ake cewa abokin zamanta. Idan namiji ne, tsakanin shi da matarsa; idan mace ce, tsakaninta da mijinta. Ya zama an ƙara samun ake cewa wato danƙo, ahsantum, danƙon zamantakewa, danƙon wato zumunci a zama tare, sai zama me ake cewa wato an ginu akan wannan.
Danƙon zumunci. An gina al'umma ta musulunci kamar yadda musuluncin ya tsara.
An gina al'umma wata ke ta alfahari. Jazakumullahu khairan. Kamar yadda kuma musulmi ke da fata kuma yake so ya samar da haka din. An lura ko?
Kada a dinga shigo da abubuwa waɗanda suke daga wajen musuluncin kuma ana aikata su da sunan musulunci ɗin.
Ahsantum Malam Jamilu. Ahsantum Malam Jamilu. Kar a dinga aikata abin da yake wato bai da alaka da me, bai da alaka da addini, amma kuma sai a jingina abin da cewa me ake cewa sunan addini a haka yake. Sarki na wannan duk da su yan uwanmu a ahli sunna sun zo da irin waɗannan wato bayanai ɗin cewa su a wajen su sakin ya auku. An lura ko? So amma mu muka ce mu a wajen bai saku ba. Shi yasa ma muke ta ƙoƙarin wato mu yi muƙaranan shi bahasin namu. Shi yasa muke ce mishi hanya madaidaiciya. An lura ko?
Haka yake.
Ba wai ko dan ina kan ita wannan makaranta din ba ta me ake cewa ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. A'a, idan ka kalli dalilai na Alqur'ani zaka ga cewa abin da ita makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai yafi me ake cewa yafi zama me ake cewa dalili mai ƙarfi. In muka aje misali, mu aje komai gefe, mu dawo kawai akan nassan ma Alqur'ani. An lura ko? Idan mun muka dawo akan abin da ya shafi wato nusus na sunna sharifa, za mu ga cewa manzo Allah wurare daban-daban yake cewa a'a, auren ta nan, a'a, auren shi na nan, a'a, auren bai saku ba. An lura ko? Kamar yadda muka yi bahasi akan zaman da ake cewa akan sakin aure da lafazi nawa?
Lafazi wato saki uku, saki lafazi A lokaci guda mutum ya ce na yi saki saki uku a zama ɗaya kamar ɗaya.
Lafazi uku a zama ɗaya. Ahsantum. Ahsantum. Wannan ma ya gabata, shi ma manzo Allah yake cewa a ɗaya ake ɗauka. An lura ko? Su kaga wannan duk tausayi ne da rahama ta musulunci da rahama na shi Allah subhanahu wataala ya yi mana, da nufin cewa ya kamata me ake cewa kada mu yi saurin wato me ake cewa irin wato rabuwa da juna. A'a, ya kamata a haɗu da juna ne, a zauna a yi haƙuri kuma a bi dokokin musulunci, sai zama an zauna lafiya. Amma aka ce za a bar dokokin musulunci gefe a bi son zuciya ko son rai, to shi yasa al'umma za su yi ta faɗawa a cikin abin da ya shafi wato aikin asha, aikin da na sani, nadama. An lura ko? Wanda wannan kuma ba abin da yake haifarwa face me ake cewa face ita nadama din. An lura ko? Tunda an riga an rabu misali. An lura ko? Tana son mijinta, yana son matarsa, kuma sun riga sun rabu.
Kuma ta yiwu ma akwai 'ya'ya tsakani.
An lura ko? Tana iya Akwai me ake cewa zuriya tsakani, akwai 'ya'ya a tsakani. Kaga ai ba dan me ake cewa ba dan ba haka aka so ba.
Wanda mafi muni yanzu shine irin wannan za a ga 'ya'ya sun ɓalaulauci.
Ahsantum malaji. Kuma shine Sun rasa gata.
Sun rasa gatansu.
Saboda me? Saboda wato me ake cewa an rabu da juna, da shi mijin da kuma matan duk sun rabu da juna. Ba wanda ya tunanin cewa a'a bari a yi haƙuri da juna, bari a zauna saboda me ake cewa saboda gobe, ko kuma saboda 'ya'yanmu, ko kuma saboda ma al'umma, ko kuma saboda ma rayuwarmu, mu inganta rayuwarmu. An lura ko? To bai tsaya a nan ba, zan ƙara kawo mana wala Allah wani littafi din na 'yan uwanmu na Ahlus sunna, wanda shi kuma abin da yake mana magana yana so ya tabbatar mana akan cewa a'a duk wanda ya irin sakin da muka yi bayani yanzu ya auku shi a mahangansa. To a cikin bayanin da yake so ya kawo mana sai ya ishara da cewa akwai waɗansu mutane, yana nufin wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, su sun tafi akan cewa sakin bai auku ba, da kuma waɗansu mai ake cewa waɗansu mutanen bayan wato rawafid, kamar yadda ya ta'abirin shi ya kira mu da rawafid. Sai ce kuma akwai wata mazhaba mai suna zahiriya, ita ma ta tafi akan abin da su wato rawafid suka tafi akai. Allura ko? Ana iya haska mana shi wannan littafi na as-Subki in zai iya yiwuwa. Na'am, yana cewa ad-durratu al-mudi'atu fi raddi ala ibn Taymiyyah, al-mu'allif al-imamu al-mujtahidu Taqiyuddin Abul Hasan Ali ibn Abdul Kafi as-Subki al-Ansari ash-Shafi'i, wanda ya wafati a shekara ta 756, annashiru matba'atu Turqi, Dimashq ash-Sham, shafi na 5. An lura ko? To a cikin shi wannan littafi na wato shi as-Subki, duk da yake akwai wannan as-Subki din al-Kabir ne. An lura ko? Shi wannan Taqiyuddin ne, mahaifin as-Subki wanda yake as-Sagir ne, Tajuddin Subki. Tajuddin Subki wannan mahaifinsa ne.
Haka, ɗa da uba ne.
Ɗa da ahsantum, ɗa da mahaifi ne. Shi yasa ake cewa wannan shi as-Subki al-Ansari al-Kabir a cikin waɗansu littattafai ɗin, saboda shi ne mahaifin shi Tajuddin mai ake cewa as-Subki wancan ƙarami wanda ke ɗa a gare shi kenan.
Haka.
To a cikin shi wannan littafi na ad-Durratu al-Mudi'atu ya kawo isharar da yake so ya ce mana wato shi ma ya tafi akan abin da muka faɗa a baya na su yan uwan ahli suna akan cewa at-talaqu wanda yake mu'allaq waqi'un ne. An lura ko? In har aka yi shi to yakan auku, bal ma ya auku ne a mahangan su yan uwan ahli sunna. Saboda kenan shi ma ya kawo wannan sakin ne anan saboda yana so ya mi sana, saboda yana so ya wato ya tabbatar da wata magana ta Ibn Taymiyyah. Saboda Ibn Taymiyyah ya kawo ta magana amma sai ɗan yi ta a dunkule, wala Allah in na samu zama a wannan lokaci din, a wannan hissa din, ko kuma a hissa mai zuwa na gaba in kawo maganan ta shi Ibn Taymiyyah inda ya nuna bai yarda da wannan sakin ba. Halluwar ko? To sai kawo isharan da yake so ya raddi ga shi Ibn Taymiyyah, duk da cewa ba salafe ne shi Ibn Taymiyyah, madugun salafawa ne So amma shi bai yarda da wannan sakin ba.
sosai.
To shi yanzu a tashi mai ake cewa Taqiyuddin As-Subki sai yake so ya mishi raddi akan cewa ai ijma'i ma ya tabbata, ijma'i na fuqaha'u ya tabbata na su wato ƴan uwan ahli suna akan cewa duk wanda ya saki matarsa da irin wannan sharadi din, to me ake cewa sakin ya sauku. Ga abin da yake cewa da in karanta mana matani din zai fi da in yi ta wato surutu a haka.
Haka yake.
Ga abin da ke cewa inna talaqa yakunu munajjazan wa yakunu mu'allaqan ala shartin, falmunajjaz ka qawlihi anti taliqun, wal mu'allaq ka qawlihi idza jaa Ra'su shahri fa anti taliqun. Wa in shuf wa in dakhalti ad-dara fa anti taliqun. Wa qad ajma'at al-ummatu ala wuqu'il mu'allaq ka wuqu'il munajjaz. Fa inna at-talaqa mimma yaqbalu at-ta'liq. Shuf. ولا يظهر الخلاف في ذلك إلا عن طوائف من الروافد. ولما حدث مذهب الظاهريين المخالفين شوف لإجماع الأمة المنكرين للقياس خالفوا ذلك إلى أن قال ولكنهم قد ماذا سبقهم الإجماع. Wannan shine matanin shi as-Subki a cikin littafin shi na Ad-Durru al-Mudi'atu. Yana cewa aure yakan kasance, sakin aure, afwan, sakin aure wani lokaci kan kasance mi munajjaz. Ya kawo mana misali. Munajjaz shine kamar ya saki auren babu wani sharaɗi, ya ce kawai ke sakakka ce. Kaga a nan ba wani sharaɗi, shi ake nufi da munajjaz. Kuma wani lokacin auren ya zama to mi mu'allaq ala shartin, wato auren ya zama to rataye, shi sakin auren, afwan, sakin auren ya zama to rataye akan wani sharaɗi, sai wannan sharaɗin ya tabbata ne in an har an aikata shi to sai sakin auren ya biyo baya. Wannan sharaɗin kuma sawa'un daga gare shi ne shi a matsayin na wanda yake wato almutalliq, ko kuma daga wajen ta ita almutallaqa. Zai iya yiwuwa ya zama shi ne zai aikata mai sharta ɗin, shi almutalliq ɗin mai sakin kenan, ko kuma ya zama to la ita almutallaqa ɗin ce ta aikata shi wannan sharta ɗin. Idan ta aikata sai ya zama to yanzu sakin ya auku. Hallura ko? To shine yake cewa fal munajjaz ka qaulihi, sakin aure wanda yake munajjaz shine kamar me? Kamar faɗan mai faɗa ya ce anti taliqun, ke sakakka ce. Yanzu a nan wurin akan ce ma wannan sakin mi munajjaz, wato sakin da babu sharaɗi a cikin sigansa, a cikin sigan sakin babu wani abu na sharaɗi ko abin da ya kamata ko rantsuwa. Kamar yadda za mu zo a nan gaba, kamar da za mu zo a nan gaba cewa akwai wato saki wanda yake an rantse misali shi ma sakin ya mai, to za mu zo a nan gaba shi ma mai ishara akan sa, amma wala Allah ba a wannan zama din ba.
Haka ne.
Yana cewa misali wal mu'allaq, misali na shi kuma saki wanda yake ratayayye shine ka qaulihi, kamar shi mai sakin ya ce idza jaa ar-ra'su shahri fa anti taliqun, idan farkon wata ya zo ke sakakka ce. Wa in dakhalti dara fa anti taliqun, idan kika shiga gidan can ko gidan ko gida, ai gidan kana ko wani gida ma ne, to ke sakakka ce. Kaga a nan sakin yana rataye da wani aiki ne. Menene aikin? Ja ash-shahru, idan wata misali ya zo ko ya kama, to akan shi ne sakin zai mi zai auku. To a nan su akan kan tsakanin su yan uwa ahli sunna suna da saɓani cewa shin da aka ce ma'auran mu'allaq, shin sanda ya furucin cewa a idza jaa ra'su shahari fa anti taliqun, su a nan suna da saɓani tsakanin su, suka ce to wai shin a sanda ya furucin sakin ya saku ne ko kuwa la Zai dinga tafiya ne, zai dinga tafiya, zai dinga tafiya har sai watan ya je sannan ne sakin zai auku.
Sai watan ya kama. Sai in an waye gari an ce yau an ga wata, gobe ɗaya ga wata.
Ahsantum. To a nan ne shi Ibn Taimiyya bai yarda da wancan wani ɓangaren, to shi kuma sai wanda ya mishi raddi akai. To mu ma in mun dawo misali akan abin da ya shafi tambaya a nan, yanzu idan mun ce makaddara cewa an ce ke sakakka ce idan wata ya kama, an lura ko? To kaga a nan yanzu kenan ta zama mu'allaka nan, ita ba mata aure ba, ita ba sakakka ba. To ita meye na ukun kenan? La salis lahuma, babu na ukun. Wannan kuma to me kenan yake nufi? Ya nuna cewa kenan yanzu auren batil ne, me ake sakin auren batil ne, ɓatacce ne. Kamar yadda za mu zo akan me dalili na ɓata waɗannan, za mu zo da adilla ko da biyu ko uku ne da suke nuna cewa wannan abu mai ake cewa batil ne. Ko da ta hanyar in mun ba hanyar usul na mai kawo istishabi mu ɓata shi wannan sakin auren, kamar yadda su ma ƴan uwan mu suna sun iman da wannan arkan na al-istishab guda huɗu. Ta hanyar na ma muna iya mai ake cewa ana iya ɓata sakin, cewa sakin bai auku ba. An lura ko? Sauki ne yanzu a nan ta zama kenan, ta zama ita yanzu ba sakaka, ma'ana ta zama to mu'allaka din.
An rataye auren.
Ratayayya. Wato ita ga ta ba mace ba ta aure, ita kuma ga ta me ake cewa ba sakaka ba.
Ba sakakka ba.
To yanzu ta uku mace ce kenan?
Babu.
Shi kuma me ake cewa? Shi kuma aure dole ɗayan biyu ne. Ko ya zamanto tana da mi?
Tana da igiyar aure.
Ko kuma ya zamanto Jazakumullahu khaira.
ko kuma an yanke igiya ɗin.
Wannan na ukun ba mu da shi a shari'a ta musulunci.
Babu baina baina.
Babu baina baina. Ko mata aure ko kuma la ba mata aure bace, ta riga ma an sallame ta shikenan. Idan an sallame ta tana cikin idda, misali makaddara ma tana cikin, ko kuma ta kammala iddan. Idan ta kammala iddan sunanta me? Sakakka. Idan kuma la ba a sake ta ta zama to me ake cewa? Mai aure. Misali tana cikin idda bata kammala iddan bai dawo ga matarsa. Mai aure ce shikenan khalas. To wannan na ukun ba mu san ba inda ulama sunan uwan mu suna suka samu wannan na ukun. Hallura ko? To kaga nan in mun zo ta halili na karatu sai muga cewa wannan lama me ake cewa bai da wato wujudi, bai da samuwa wannan mu'allaq din, irin wannan sakin aure da wanda ake ce mishi wato ratayayyen sakin aure. Sai yake cewa waqad shi as-Subki yake cewa waqad ajma'atul ummatu ala wuqu'il mu'allaq. Ka gani ko? Al'umma sun yi ijma'i akan cewa sakin aure wanda yake mu'allaq ratayayye to aukakken abu ne, ma'ana ya auku. Balma wannan amine ne me yake cewa ijma'i ne akai.
Ijma'i ne.
Na kuma na suwa? Na al'umma. Waqad ajma'atul umma ya ce ala wuqu'il mu'allaq ka wuqu'i madha munajjas. Kamar yanda wato sakin aure yake na munajjas, to shi ma haka na mu'allaq yake, me ake cewa aukakken abu in an aukar da shi. Fa inna talaqa mimma yaqbalu ta'liq. Aure yana daga cikin abubuwan da suke karɓan a rataye shi.
Wato sakin aure.
Jazakumullahu khairan malam Jamil, ahsantum kathiran.
Duk da na san su kansu masu kallo suna fahimtar inda da aka dosa.
Ahsantum kathiran. Jazakumullahu khairan, ahsantum. Iltifati ne mai kyau. Sakin aure. Ba mana ce aure ba, sakin aure. Ahsantum kathiran. Sakin aure menene yakan zama ake cewa yake fa inna talaqa mimma yaqbalu shinu at-ta'liq. Sakin aure wani abu ne wanda yake mi yana da kabiliya, yana karɓan abin da ake cewa to a rataye shi. Yanzu kuma yi bayani cewa sakin aure ba bai yiwu a ce a rataye shi, ko dai zamanto an sakin ko kuma ya zamanto ba a sakin ba, ɗayan biyu ne, babu na ukunsu. Amma yanzu gashi as-Subki abin da ke faɗa kenan. Shi a nasa tahalili na karatunsa yana ganin cewa ai aure wani abin da ke kawai in ka gana ma kana iya riƙe kayanka, in kun gana kana iya sakin mata gata nan, wannan ai zalunci ne.
Kuma ni sai nake ta ganin kamar kusan kawai bayani ne ake ta yi haka nan kara zuba, za a ce ba wani dalili.
Babu dalili. Ya za ai shi na cewa za mu zo da istisahabi ana wanda ke bata wannan malam Jamilu.
Saboda ƙa'ida ya kamata.
Ahsantum kasiran, ba dalili, kawai bayanin alfaz ne, ba bayani. Ina dalili na alqur'ani ko sunna sharifa? Babu. Fa inna talaqa mimma yaqbalu madha at-ta'liq wala yazhar li khilaf fi dhalika. Kaji ko babu saɓani akan wannan cewa shi wato sakin aure ana iya rataye shi kamar yadda ka san riga, sanda ka so sai ka ɗauko ka rataye kayanka. Wato haba malam, haba, ina wato me ake cewa ina adalcin musulunci ga mata? Eh? Ina adalcin musulunci ga mata, wanda mun san cewa babu wani addini wanda ba mata yanci da adalci kamar musulunci. To yanzu wannan ka zo ka ce mataka yanzu ita ba sakakka ba, ita kuma ba mai ake cewa ba mai aure ba, to me matsayin ta kenan? Ka ce auren za ka sake sa ne amma Sai wata ya kama.
sai wata ya kama.
To yanzu me matsayin ta kenan yanzu? A yanzu ta ɗago daga me ake cewa matanka, kun ba ta kai ba wancan wajen, ta baro inda yake asali, ba ta kai inda take so ta kai ba, shine maqsad. Ka bar ta me ake cewa tsakanin asali da inda yake me ake cewa ƙarshe. Yanzu ita me matsayin ta kenan? Me ka bata wannan matsayi din? Mu mun san musulunci cewa abu ya bata cewa ko dai ki zama matar aure ko kuma ki zama to me ake cewa sakakka ce, wani ma je aura. Amma wai ba ki tsaka kawai tsaka tsakiya ba, ki ce a yanzu ki ba mata ba, ki kuma ga shubhu me ake cewa shubhul mu'allaq. So Allah sauƙi. Ina cewa fa inna talaqa mimma yaqbalu at-ta'liq wa la yazhar al-khilaf fi dhalika.
Amin.
Wai wannan babu saɓani ma a wajen wannan magana din. Na'am, babu saɓani a makarantansu, a mahangansu, amma hatta a mahangansu gashi mun samu saɓani.
Lalle dai.
Mun sami ake cewa mun samu wato wanda ya saba wannan shine wato mazhaban nan ta az-zahiriyya. Shi ma nan sai ke cewa illa an tawa'ifi min ar-rawafid, sai wasu ta'ifa, waɗansu mutane, ƙilla sulla ƙalilan, wato waɗansu mutane aka samu daga mi kaga ma cewa mi min ar-rawafid. Anan za mu yi mishi me ake cewa za mu yi mishi iskali. Rafidawa gabaki ɗayan su ba su da wannan, balantana ka ce akwai rafidawan da suke sun yarda wannan sakin auren, wasu kuma su yarda ba.
wasu kuma ba su yarda
Da kace minar rawafid, la, mu gabaki ɗayan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ittifaqan ne, ijma'an ne.
Ka san wani lokaci mutum ina so ya ithbatin abu, zai yi ƙoƙari duk yadda zai yi dai amfani da wasu kalmomi da za su nuna dai wannan abin da yake so ya tabbatar.
Saboda a nan ga mai karatu na mai tahlilin ilimi, in bai bincike ba akan makarantar Ahlul Bait, sai tsammanin cewa kenan waɗansu din sun tafi akan ra'ayinsa. Allah lokaci tunda cewa me yayi cewa illa an tawa'ifi minar rawafid, da ya kawo minar rawafid kenan littabi'id ce kenan waɗansu sun yi akan abin da ya iman da shi. Alhali mu makarantar mu kwata kwata ba wani malami kwara ɗaya da yake da mahanga akan cewa akwai wani sakin aure mai suna mu'allaq. Ba mu da wannan malami din alal itlaq.
Haka ne.
Sai ki cewa walamma hadatha, bayan kuma rawafid su sun ki amincewa da abin da wato ijma'in al'umma suka tafi akan sa, sai ce kuma walamma hadatha mazhabu zahiriyin, wato a lokacin da mazhaba na zahirin ya bayyana, al-mukhalifin su ma sai da mi sai da ya kama su wato duk wani quyudat na dai nuna cewa su ba mutane ba ne suke mai action na abisu. Sai ce al-mukhalifina li ijma'il umma, waɗanda suka saba wa wato ijma'in al'umma, kai ka ce waɗansu mutane daban, wato dan dai a kyamace su ko a kyamace mazhabin su ko a kyamace me ake cewa abin da suke tafa da shi. Sai da ce mai al-mukhalifina li aishin li ijma'il umma.
Sai da aka ɗan taɓa su.
Sai da aka ɗan taɓa su. Bayan nan kuma taɓa bai ishe shi ba, sai ke cewa me al-munkirina lil qiyas, waɗanda suke inkarin qiyasi, wanda ba su kaɗai ba ne ba. Mu ma mahanga mu ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, in dai ba qiyasul mantiqi ba ne, in dai qiyasul fiqhi ne, ba mu da qiyasi. Ma mun tabbatar da wannan, malaman mu sun tabbatar da wannan, bal Ahlul Bait alaihi salam wanda suke adra ma fil bait su suka tabbatar da cewa mi babu qiyasi, wato qiyasi bai zama wani ginshiki na dalilin da za a iya dogaro da shi. Na taɓa yin wannan bayan dan kuna iya tunawa a nan.
Sosai.
Muka ce unsur ne mushtarak. Nahnu aidan sallamna, mu ma mun sallama akan cewa ƙiyasi unsur ne mushtarak, ma'ana ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idoji na usul, sai dai bai da ƙabiliya, bai da salahiyya, Jazakumullah khairan.
bai da cancanta.
Da istilahil usul bai da daliliya, bai da cancantan ya iya zama dalilin za a iya dogaro da shi, balantana a dogara da shi a tsamo da hukunci.
Ai fatawa a kansa.
An lura ko? Mun yarda cewa kiyasi me ake cewa unsur ne, amma bai da cancantan a dogara da shi, balantana a tsamo da hukunci. Sarki nan ba zahiri ne kawai suka tafi akan wannan ba, cewa su ne me ake cewa almunkirina lil qiyas, hadda wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba ma amfani da qiyasi wajen tsamo da hukunce hukunci na abin da ya shafi wato me ake cewa hukuncin shari'a.
Ƙiyas.
Ba ma amfani da shi saboda me? Saboda bai da kabiliya, bai da cancanta, bai da salahiyya, bai da daliliya, bai da wato karkon da zai iya zama to ya ɗauki hukunci har a tsamo hukunci a cikinsa.
Haka yake.
Shi sa ke cewa almunkirina lil qiyasi khalafu zalika, wato sun saba wa abin da ijma'il umma suka tafi akai nan da sai da taba su. Sai ke cewa amma me yake cewa walakin qad sabaqahumul ijma, dan ma sun tafi akan cewa ba su yarda da abin da muka tafi akai ba, to ai ba komai, tunda dai ijma'i ya ragai abin da su suka tafi a kansa. Yana so ya ce mana yanzu wato mazhaban zahiriya kasantuwarta wata aba ce wacce take wato hadisa, wato ta me ake cewa bata jima da bayyana ba bayan mazhabobi guda hudun nan. Sai ke cewa ai da ma kafin ma ki zo muna da ijma'i da ya tafi akan cewa duk sakin da ya zamanto mu'allaq ne to yakan auku in an yi shi. Dan yanzu kin zo ke mazhaba mai sunan ki zahiriya kin ce wannan sakin ki a mahangan ki bai auku ba, la yahummuna, mu bai dame mu ba, tunda dama ijma'i ya ragai ki zuwa. So amma haka ne sai mu ce to ai nan ijma'i ya zo, mu kuma na dalilin alqur'ani, mu da muke da dalilin alqur'ani na mu da ijma'i. Aslan martaban ijma'i ma bai da ma wannan kwata kwata ma ba zai zo ba.
Lallai dai kam. Ya za a yi ijma'i ya zo ya saɓa wa nassin Alƙur'ani kuma a yi aiki da shi.
Ga alqur'ana zancen qur'ani kana zancen ijma'i. Jazakumullahu khairan. Mu da muke da nassin alqur'ani, nassi wanda yake dukkan musulmi gabaki da sun yi imani cewa akan alqur'ani hujja ne, ka kama na ijma'i. Yaushe ma an tashi istinbati awalan tambaya ga waɗanda suke usuliyun, yaushe ne ake ɗauko ijma'i a ɗora a matsayin wato me ake ce mishi wato a matsayin wato mataki ko a matsayin wato tabaka na tsamo da hukunce hukunce, yaushe ake kawo wannan? Sai an bi marahil awwalan, in an ji an bincika a cikin alkur'ani ba a samu hukuncin ba, sannan sai a zo akan sunna sharifiya. In a cikin sunna sharifa an samu, to me kima ma ijma'i? Bai da wata kima, bai da wata kima.
Lallai dai kam.
Duk da kuna su kuce mana lokaci yayi.
Eh, lallai kam ina so in dakatar da malam saboda
Ahsantum.
To insha Allah muna so da insha Allah in mun dawo sai mu ƙara yin bayani, mun dawo daga hutu na rabin lokaci sai ya zama to mun dan ƙara yin bayani akan shi abin da wato As-Subki ya kawo mana, in so sai mu tafi wani wajen kuma insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Afwan.
Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. In ya so idan muka dawo sai ya zama malam ya dora mana daga waɗannan bayanai da waɗannan bahasosi da yake gabatar mana. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma a ƙarƙashin wannan ainihin bahasi da malam yake mana akan at-talaqul mu'allaq, wato ainihin kamar ratayayye ko kuma sakin auren da aka gindaya masa sharaɗi ko sharuɗa. To insha Allah za mu koma ga malam domin ya zama mun ƙara amfana da waɗannan bayanai. Akramakallah, bismillah.
To Malam Jamilu, muna godiya sosai da dama da kuka sake ba mu na shi wannan a rabin lokaci da ya mana wato saura insha Allahul azim. Muna magana ne akan cewa a As-Subki ga dai ibaransa da ya kawo mana akan cewa al'umma sun yi ijma'i da cewa me, da cewa wato shi sakin aure wanda yake mu'allaq ko kuma ratayayye, to wani abu ne in har shi mai saki din ya rataye auren da wannan sharaɗi din, to ya ce al'umma sun yi ijma'i akan cewa menene, akan cewa sakin yakan auku, balma ya yiwu.
Ya yiwu.
An lura ko? Sai kawo togiyan cewa bayan ya kawo wannan sai yake cewa ai shi sakin aure wanda yake wato mu'allaq wani abu ne wanda yake na da ƙabiliya, wato yana da cancantar a iya mi, a iya din rataye shi din, cewa yaqbalu ta'aliq, wato yakan karɓan da a rataye shi, shi me, shi auren, sakin auren wanda yake mu'allaq din. An lura ko? Yace sai waɗansu kawai daga cikin wato al'umma su ne rawafid, kuma rawafid din ma sai ce minar rawafid, ya ce wasu daga cikin rafidawa sun zo akan cewa su wannan sakin a wajensu kwata-kwata bai mi ba, bai auku ba. Amma ma nahnu na fahimuhu, mu abin da muke iya fahimta daga wato nassinsa, mataninsa, shine cewa da ya ce sai waɗansu wato sashe ko ɓangare na rawafid, kamar mafhum na abin da muke fahimta daga shi wannan mantukin cewa kenan yanzu waɗansu daga cikin rawafid sun yarda da irin abin da shi ya zo da shi na ijma'i, alhali kuma wal hal laysa kadhalika, alhali ba haka ba ne ba. Allura ko? Gaba ɗayan rafidawa a shi'a, al'imamiyya, al'isnai, al'ashariya sun yi ittifaki akan cewa kullan batatan gabaki ɗai aslan ba mu da wani sakin aure mai sunan shi mai ake cewa at-talaqu al-mu'allaq, ma indana ba mu da shi a cikin shari'a ta musulunci, a mahanga ta abin da shafi wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ba mu da wannan sakin auren. In har ma mutum ya faɗi wannan, ya faɗa wa matarsa, matuƙar shi mabiyin makaranta ta Ahlul Bait na alaihi salam, matarsa bata sako ba. Muƙaddara cewa shi mabiyin makaranta ne ta yan uwan mu Ahlus sunna, sai ya ce shi yanzu gaskiya ya ga musu da ya ɗauki wannan hukuncin na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ya yi aiki da shi, shi ma babu laifi. In ya ce shi yanzu yana so a yi mashi wato hukunci da abin da wato ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai na cewa matarsa bata sako ba, babu laifi, shi ya zaɓa da kansa.
Wato zai zama ma kenan yayin riko da abin da ya fi dacewa.
Jazakumullahu khaira, ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Zai zama kenan ya riko da abin da ke yafi mi, yafi dacewa, yafi daidai da abin da Alkur'ani ya zo da shi da suna sharifa. Sarki nan muna faɗin wannan ne saboda mutane su kauce wa shi wannan saki ɗin. Kuma mun faɗa da babban murya, saboda mu mukan faɗa da babban murya ne saboda haka Alkur'ani ya faɗa. Sakin aure ba a yin sa da irin wannan siga ɗin, cewa in kika je gidan biki akan aurenki, in kika fita daga gidan nan akan aurenki, in kika je me ake cewa gidanku akan aurenki, in kika je gidan wane akan aurenki, wannan in kika aikata kaza, jazakumullahu khairan, akan aurenki.
In kika aikata kaza.
Ko da ka faɗa matukan kai mabiyin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, to sakin bai auku ba, matarka ce, amma ke kuma ki tsoron Allah, kin saɓawa Allah, saɓawa take me ake cewa babbar saɓawa ta Ubangiji, saboda mijinki ne da farko ya baki umarni akan cewa kada ki yi, sai kika take kika aikata, to babu ko shakka kin saba ma Allah subhanahu wataala. Wanda kuma yake ganin girman Allah to ba zai saba ma Allah ba.
An lura ko? Duk mai ganin girman Allah bai sa Ubangiji ba. Sai kenan nasiha ga ita wadda take misali yanzu in ta ji an ce ko da an faɗa haka bar ma ta dinga aikatawa a nan gaba, to sai mai mata nasiha akan cewa aure na farko dai ba abun wasa ba ne. Karki wasa da igiyan aurenki, kuma karki ce yanzu tun da an ce a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam sakin bai auku ba shikenan ya faɗi ma duk abin da ya ga dama, ni zan tafi kuma duk inda nake so. Kalla, karki aikata wannan. In kika aikata wannan, wato za mu iya cewa kin shi daga cikin me ake cewa, kin shi daga cikin wato nomba na farko na mutanen da suke me ake cewa Allah mun ji mun gani mun saba maka. Wanda kuma wani mutum ne zai ce ma Ubangiji ya ji ya gani na kuma aikata saban da kake me ake cewa kake hana nan aikata.
Wal iyazu billah. Gadara kenan.
Gadara.
Kaga ko ai ba a wa Allah gadara.
An lura ko? Ba wa Allah ta'ala gadara. Sai kenan muna kira ga su waɗanda suke mai ake cewa iyayenmu mata, yayyenmu mata, ƙannenmu mata, ƴaƴanmu mata, su guji aikata irin wannan aikin na fita daga gidajen mazajensu ko gidajen aurensu ba tare da izinin shi mai gida ba ko mijinki ba.
Ba da izinin
Kuma in za a fita kada a yi wata siyasan cewa misali yanzu ai dan na ga za ka bar ni ne na fita. La, ki tambaya. Sai idan shi ya baki oke din kina fita, kina fita, baki da mai ake cewa baki da iskali. Amma kada ya zamanto ku ji mun faɗi wannan hukuncin sai ya zamanto mai ake cewa yanzu kun yi abin da kuka ga dama ko kuma abin da zukatan ku suke so. Wannan babban laifi ne, saɓawa Ubangiji ne, saɓawa Allah ta'ala ne. Kada ki fita daga gidan mijinki sai da izinin mijinki. Ko ba komai za ki samu rahaman Ubangiji, za ki samu lada. Wala Allah in kin tafi na wurin fita baki san ma za ki dawo ba ko ba za ki dawo ba. Tana iya yiwuwa ma wal iyaz billah ki mutu a cikin wannan sabo din. Kamar yadda muke ta gani yanzu yana ta faruwa. Mace ta yi tafiya ba da izinin mijinta ba, ta yi masa ƙarya, ta ce na tafi gidan wance ko gidan wane ko wuri kaza, sai kuma wani abu ya same ta. Har ma mun taɓa ganin wadda ta mutu a wurin da yake bai kamata ba aka same ta. Alhali kuma ta yi mijinta bayani cewa da farko ta tafi gidan biki, ta tafi gidan iyayenta ne. Alhali kuma sai aka same ta matatta a wani wajen da yake lasa mahalla wurin sabo, wurin alfasha.
Ya subhanallah.
Mata aure kuma ta haɗa kanta da wani mijin aure, sai zamanto ta mutu a inda ba a tsammanin a ganta a wajen, shi kuma ya tafi ya barta. Kaga sabo mai ake cewa goma da goma. Nan ta fita ta ma mijinta ƙarya na farko, na biyu ta fita da gidansa ba da izininsa ba, in ma ta gaya masa misali, in ma kai bata gaya masa ba.
Inda ta ce za ta je daban, inda ta je daban.
Inda ta ce za ta je daban, inda ta je wuri kuma daban. A can kuma sai ga me ake cewa ga mummunan ƙarshe ya zo, mummunan makoma ta zo.
Ga kuma kwana ya ƙare a can.
Kwana ya ƙare a wajen aikin alfasha. Alhali shi ya taɓa kan cewa a'a, an kira shi daga wannan otal da aka ce maka ai mata ka ce wannan, kai kake da wannan mata, ce a shi mata ta tafi gidan biki, eh ta tafi gidansu. Ya buga ma gidansu wa'yan gidan matan waya, aka ce a wance bata zo ba. Yace to ai shi ya ce ta tafi nan, kuma yau kwanan ta nawa? Kwanan ta biyu. A gani ko? So me muke so mu faɗa? A idan shari'a ta baka wata dama ta wani ɓangare, to abin da ya kamata ka yi sai kuma ka gode ma Allah ta'ala, ka yi mishi godiya na wannan daman da ya baka, sai ka yi amfani da wannan daman a wurare masu kyau, a waɗansu ayyuka masu kyau ta wannan daman da aka baka. So kenan kada ku ji an ce misali ku mata, ku ji an ce misali yanzu a'a mace idan mijinta ya ce idan kika fita daga gidan nan kika je wuri kaza akan aurenki, to auren bai saku ba, sai ce to ai shikenan tunda auren na bai saku ba zan je in yi abun da na ga dama, in ya so in na dawo na san zai dinga yin fushi ne da faɗa har ya huce ko wasu mata haka suke faɗa. To ki sani cewa ba wai hushin shi ba ne ba muke tausaya maki akai, hushin ubangijin ki ne wanda ya halice ki, ya miki jini da tsoka, ya saka miki mai ake cewa busa miki ruhi, shi muke jin tsoron kada ya fushi da ke. Kuma ma ba mu sani ba shin wannan laifin wala Allah ya zama shine sanadiyan me ake cewa hushinki da Allah subhanahu ta'ala ko kuma shi ba mu sani ba. To kauce ma wannan din, to kada ki fita da gidan mijinki sai da izinin mijinki, sai da yardansa, sai da neman me ake cewa yafiyarsa, afuwarsa. Ka yarda? Eh na yarda. To shikenan sai ki tafi. Shi kuma miki addu'a cewa a dawo lafiya. Halas sai a zaman lafiya shikenan. Amma muna na kan baka mu cewa duk namijin da ya saki matarsa da wannan irin saki din cewa in har kika fita to akan aurenki, to muna ƙara faɗa da babban murya cewa auren nan bai saku ba a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Bal ma ba mu da samuwan irin wannan sakin aure a cikin me ake cewa a cikin ita wannan makaranta Ahlul Bait alaihi salam. Ko ba komai aure rahama ne, aure isma ce, Aure mithaq ne. Aure mai ake cewa mawadda ne, kamar yadda ɗaya daga cikin wani malami na Shi'a yake faɗa, wato sanannen malami Jawad Muhammadu Muguniya rahmatullahi alaihi. Yana da littafi mai suna, bari in kawo ibaransa da yake na ga ibara ce mai kyau, sai daga ya kamata da in kawo ta saboda mu amfana ga baki ɗaya. Ana iya haska mana littafin sana cewa alfiqhu alal madahib al khamsati, al muallif Muhammad Jawad Mughniya, at-tab'atu al-ula muhaqqaqa wa mazida wa munaqqaha, an-nashiru mu'assisatu الصادق للطباعة والنشر، طهران، إيران. Shafi na 414. A cikin shi wannan littafin ya kawo waɗansu ibarori masu kyau waɗanda babu laifi ya zama na wato me ake cewa mun karanta masu kallon mu ibaransa inda yake nuna cewa ga fa yanda aure yake. An lura ko? Ana iya haska mana ga abin da yake cewa dan mutane su tabbatar cewa makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba ta wasa da al'amarin abin da ya shafi saki. Ga abin da yake cewa: innal imamiyata yudayyiquna da'irata talaqi ila aqsal hududi wa yafruduna al-quyud as-sarima ala al-mutalliqi wal mutallaqa, kullu dhalika li'anna az-zawaj ismatun. Shuf, li'anna az-zawaja ismatun wa mawaddatun wa rahmatun wa mithaq madha min Allah. Yana cewa al'imamiyya, wato makaranta ta Ahlul Bait alaihim assalam, yudayyiquna da'irata talaqi, sukan tsuke da'iran saki. Kamar ya suke tsukewa? A gaban kansu la da sharot, a bisasan zukatansu la. Yana cewa sukan tsuke da'ira ta saki, ba sa bari wato saki ya yawaita. A'a, sai aka tsuke da'iran ta saki, aka kawo wato ƙa'idoji waɗanda sai in an bi su ne, an cika waɗannan ƙa'idojin, sannan sakin ya auku. To an tsuke su, mama na tsuke su, an tsaurara wanda cika su zai wahalan gaske, kila la tarafain, da mijin da matarsa cika su, saki ya auku. Zaka tarar da shi da zai sakin, zaka tarar da wannan mai sharuɗan sun mai tsauri. Ita da kuma ake so ita ma a sallame ta, sai ka tarar ita ma an kawo ɗansa sharuɗan da zai hana a yi sauri a sallame ta ɗin.
Wato batun a ce yanzu yanzu mace ta ɓata min rai, yanzu yanzu cikin fushi in ce na sake bai ma taso ba.
La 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 la, Bai taso ba, bai taso. Malam Jamil, ahsantum, ahsantum kathiran, ahsantum. Kai, amma wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wato me ake cewa, ma dalla da irin wannan makaranta, ma dalla da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Muna alfahari da wannan makaranta. Nahnu fakhuruna bi hadhihi almadrasa. Muna alfahari da wannan makaranta da take kawo mana wato me ake cewa abubuwan da suka dace da Alqur'ani, abubuwan da suka dace da sunna sharifa ta Manzo Muhammad Abdullah. Wa kaifa la, alhali su ne me ake cewa su ne itra din manzan Allah ke cewa a tambaye su bayan bani, a yi riko da su da Alƙur'anin, saboda su ne suka san Alƙur'anin. Dole zama su suka san me ake cewa maslahan al'umma, su suka san abin da ke cikin Alƙur'ani, su ya kamata su mutane bayani abin da ya kamata da ma wanda yake bai kamata ba. Sai ke cewa al'imamiya sukan tsuke da'ira da ake cewa farfajiyan saki, sukan tsuke ta ta koma karama da mi da sharuɗa da quyudat ila aqsal hudud. An lura ko? Wato har izuwa mi izuwa wato inda ba zai yiwu ba ne a ce mutum ya cika waɗannan sharuɗan 100 saman 100, sai ka tarar ɗai ya kuce masa, ko da shi ta ɓangaren mijin ko kuma ta ɓangaren matas.
ko ta ɓangaren matar.
Wa yafruduna madha alquyud as-sarima, sukan farlanta wato ƙa'idoji ko quyudat da baibayi da baibayi waɗanda suke mi as-sarima, wato na yankan shakku akan sakin aure. Alal mutalliq, shi mai saki din, wal mutallaqa, da kuma ita wadda za a sallama. Wato shi kan shi mai sakin sai aka yi mi aka wato tsaurara wato matakai, dokoki, dole sai ya cika su ne, sannan ne in har yana son ya saki sai ya saki din. Sannan ita kuma da ake so a sallame ta, wal iyaz billah, ita ma sai ta cika mi sai ta cika sharuɗa. Suna nan zayyanannu, rubutattu, an gane ko? Sannan sai zama me ake cewa an sallame ta. In har ɗai ya samu ake cewa feluwa daga cikin waɗannan sharuɗan, to ba sakin.
Wannan haka yake.
Wasiqat talaq, da cewa da hai hadda sigan talaqi.
Shi samu a ruwayoyin ba mu da wata siga ta sakin aure kwara ɗaya ce muke ita. Anti talikon ita ce sigan sakin aure. Amma zancen rubutu, in ka cancan, in ka haihu ga mahaifanka, ban takarda. In kai ɗa namiji ne, ban takarda. Shi kuma shi ma sai mi sai sauratul ghadab ta yi mi ta sashi ya mi ya dinga tsuma.
Ya dinga tsuma.
Ni za ki ga ma eh kai shi ma sai ya ɗauko takarda. Wani lokaci ma har da takarda irin ta balangu ake ce mata ko, sai a rubuta kawai, a rubuta ga ta nan, na baki takarda, tafi gidanku, shikenan. Haba haba yan uwa al'ummar musulmi, haba iyayenmu, haba kannanmu, yayyenmu, wani irin saki ne wannan kama ana wasan yara? Aure abun wasa ne?
Ina kuka ajiye shari'a?
A ina aka samo mai ake cewa wannan? Ina shari'a? Haba haba iyaye, a kiyaye sosai, a kiyaye. Wannan ba shi ba ne sakin aure a mai ake cewa kawai dan mutum ya kawai takarda tafi gidanku. La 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 la.
In ta je gida ta ce kuma ya bani takarda ta.
Eh, ita kuma sai ta ɗaura hannuwa duka guda biyu.
Ba tare ma kila ma ba karanta za a ba, kawai dai ya ba takarda shikenan.
Shine ya ban takarda.
Me ke cikin takardar?
Babu komai.
Alhalin ma takardar ma bata ma taso ba.
Eh? Shine ba siga ce.
Siga ce, kalma ce wadda ko da dole sai da larabci, kuma larabcin ma da za a canza jumla din a bata wata ma'ana, shi ma duk dai ana nan dai.
Eh? Jazakumullahu khairan. Dole sai da larabci, sai in mutum ya kasa ne daga ta'abirin shi harshen larabcin kina sai ya faɗi da yaransa. Sai in ka kasa yin shi ma baka iyawa. An lura ko? So abin da so faɗa shine cewa me zafi da irin waɗannan sakin da ake ta yi kita gashi na ta aukuwa cikin al'ummar musulmi. Mu da muke so a ɗinke a zama ake cewa uwa ɗaya, uba ɗaya, al'umma ɗaya, manzon Allah ya alfahari da mu, na me tsintsiya ɗaya?
Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Ahsantu mal Jamilu. Na me za a rabu? Liyash limadha? Yana cewa da shuhud, ka gani ko? Dole sai an kawo shaidu, Malam Jamilu. Dole sai an kawo malam wani da malam wani kuma adalai. Ba za a kawo adali kwara ɗaya ba, ko da kawo adali ɗin ne shi, dole sai biyu. Ba za a kawo mace biyu ba, adali guda ɗaya namiji, a ce ciko ne. La, dole sai namiji guda biyu kuma adalai, sannan ne a yi sakin. Su kuma yan adalan ne masu tausayi waɗanda suke so sa al'umma ta ɗinke, hatman hatman ne, la shakka wala rai, ba za su bari wannan suke auku ba.
Za su yi ƙoƙarin su dawo, su fahimtar da shi.
Za su yi ƙoƙarin su ɗinke ɓaraka ɗin. Su fahimtar da su ko su fahimtar da ita. Ahsantum.
Su ba shi haƙuri da sauransu dai.
Su ba shi haƙuri. Yake cewa mi? Yake cewa kullu zalika, duk muna da buƙatan wannan a wajen sakin aure. Wannan makaranta ce ta Ahlul Bait alaihi salam, ma dalla da wannan makaranta. Shi yasa a makarantar nan saki zai wahala. Ko da ma mutum ya saki auren shi yanzu, to fa ya koma ya laluba kansa cewa anya kuwa sakin nan da ya saku, ya saku.
Kuma irin wannan yana faruwa da yawa.
Yana faruwa, Malam Jamilu, yana faruwa. Tafi gidan ku sai tafi shikenan.
Wasu idan suka gane dan irin hakan ta faru, aka gane cewa to ai ba ma sakin ma bai ma yiwu ba ashe, shikenan sai aka je aka dawo aka sasanta.
Sosai. Ai da yawa sukan ji daɗi sosai tsakanin su mazan da kuma mata ɗin. Kowa yakan ji daɗi, ta ce dama ni na san mijina, shi ma ce dama ni ma na san matata. Kawai tsotsayi ne, sai a ce a shaidan ne ake cewa shaidan. Allah ko to tunda shaidan ne sai ku bi quyudat, ku bi sharaɗa. In kun bi waɗannan sharaɗan, hatman za mu yi za ku fi ƙarfin wannan shaidan ɗin. So amma da yake kowa so yake saya ma kowa mai abin da ake ce mishi wato kaman me zan ce mishi, intiqami, Eh, bita da kulli, ahsantum.
Bita da ƙulli, bita da ƙulli.
Shine kowa so yake sai ya rama, sai ya abin da zai zama to ya daidai da abin da ke cikin zuciyarsa, kamar intiqami, ɗaukan fansa kuma da zafi. An lura ko? To sai ke cewa shi dai wannan al'amari na aure isma ce, mawadda ce, soyayya. To akwai bambanci tsakanin soyayya da ƙauna. To ƙauna ce, mawadda ce, saboda darajar soyayya ba ta kai ta ƙauna ba. To ƙauna ce, shi aure ƙauna ce, ba kawai tsoron soyayya ba, mai ba kawai soyayya ba ce, ƙauna ce. Sannan ba haka me
Ba kawai wato a baki ba ake faɗa ba, a'a, a aikace ne ake.
ahsantum. Sannan kuma rahama ce, rahama, rahama. Bari na so da bazan kawo ɗin, bazan karanta wannan ayon, amma bari in kawo ayon tunda shi ya kawo rahama din. Yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan li ayyi shay'in wa limadha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga nan sai ki mi idan la yajuzu bihalin an nanquda هذه الاسمة والمودة والرحمة وهذا العهد والميثاق إلا بعد أن نعلم علما قاطعا لكل شك بأن الشرع قد حل الزواج Wa naqadahu ba'da an asbatahu wa madha wa abramahu. Wannan magana ta wato Jawad Mughni rahmatullahi alaihi, wannan malami wato mai insafi gaskiya, wato rahmatullahi alaihi, magana ce wato mai ake cewa mai kyau, magana ce take cike da hikima. Yana cewa mi ya kawo mana ayoyin Alƙur'ani kusan guda uku. To ni na ɗauki ma ƙwara ɗaya zan kawai yi mana bayani, saboda wato ba sai na kawo sauran bayanai ɗin ba akan su sauran ayoyin. Yana daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala menene? An khalaqa lakum min anfusikum. Sai Allah ta'ala mi ya halatta muku min anfusikum, da kawukanku. Anan in an koma a cikin tafasir, akwai wato wani tafsirin da yake mai ake cewa ghalat ne, kuskure ne, saboda ba a ɗauko tafsirin ba daga wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Mutane sun tsammanin cewa wato an halarci mata ne a san da aka halarci Annabi Adam alaihi salam, sai kuma aka halarci wato mahaifiyar mu Hawa daga me? Daga haƙarƙarinsa, kuma haƙarƙarin ma na hagun.
Na hagun ma karkatacce.
Na hagun ma karkatacce, wato wanda yake ba miƙaƙƙe ba. Shi yasa mace kake ganta wato gata nan gata nan, la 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 wa alf la wa alf kalla, ba haka ba ne. Sanda aka halarci Annabi Adam alaihi salam, in kuma cikin tafasir, turbu wanda aka halarci Annabi Adam alaihi salam, akwai sauran da ya rage. Wannan sauran shine aka ɗauka aka halarci me? Aka halarci wato mai ake sai da Hawa. Sauran da ya rage.
Kuma da nufin shi Allah ta'ala dama, ba wai za a ce kenan da nufinsa dama haka yi nufin zai yi shi.
An lura ko? Haka yayi nufi.
Kuma
Haka yayi nufi, ba wai nufin cewa ba a'a, a cikin shi Annabi Adam ne aka ɗauko wato mai ake cewa haƙarƙarinsa, da wata Hausa akan ce awaza, da wannan awazan ko haƙarƙarin nasa aka yi mai ake cewa aka halci wai mace. Shi sa mace take zama ta karkatatta. Man qala laka cewa mace karkatata ce? Wa ya ce maka mace karkatata ce?
Wato Wannan dai bai inganta ba.
Wannan bai inganta bane, Malam Jamilu. Shi sa mu ake cewa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum ɗinnan, wannan min anfusikum daga kawo kanku, ba yana nufin cewa a'a, daga jikinmu ne aka ɗebi aka halicci mace. A'a, yanda turban da aka ɗauka aka halicci Annabi Adam, to akwai turban da ita ma aka ta rage aka ɗauka aka halicci me ake cewa ai mace. Azwajan litaskunu, mahalta muku su ɗannan mata ne saboda litaskunu ilaiha, dan ku nutsu, saboda nutsuwa ga su mi matan da kuka aura. An lura ko? A shi aure saboda me ake yin sa? Saboda nutsuwa. Lakin a nan wurin zan kira ga har yanzu ga su iyayen mata, wato ku yi ƙoƙarin sawa mazajenku nutsuwa, su nutsu da ku, su yarda da ku, su ji daɗin zama da ku, su ce Allah ya muku albarka, su ce mun gode, su ce gwara da aka yi haka. Ba ki sa wa mijinki ba hayaniya, tashin hankali, ruɗu.
Kawai ta malam, duk da ana cikin wannan halin na kunci.
Na'am, ai rahama aka ce Alƙur'ani, Malam Jamilu, litaskunu, sukuna ce mace, sukuna wato me yake sukuna? Nutsuwa.
Idan ya zama mai gida ya fita bai kawo komai ba, gidan kuma da a ƙone ko a ce a bushe ba komai.
Wannan kuma ba me ake cewa ba daga laifinsa bane ba, ai ya fita kasuwa ne bai samu ba, muƙaddara cewa ya je kasuwa. Kuma yanzu hukuma ta saka me ake cewa hukumomi sun saka mutane a cikin wani yanayin da yake mutane a tsorace suke. Ita ma za ta dubi wannan, za ta kalli wannan, amma shi zai je me?
Wato su dinga hangen nesa dai kenan.
A dai Hangen nesa, an lura ko? Ai lazim ne ce da dama iyalinka, lazim ne, lazim ne, tilas ne, wajibi ne.
Amma in ya zama an rasa ne da gaske babun, to a dinga haƙuri.
A in an rasa dama ai haƙuri ake, Malam Jamilu. Abin da muke son faɗi shine cewa a nan wurin wato kun ga ku mata ashe an ansa wato me ake cewa maza su aure ku ne a matsayin me? A matsayin su ji natsuwa da ku, su gan ku su yi farin ciki, su gan ku su yi me ake cewa su ji ba su da wata damuwa. Ya dawo daga waje da faɗa da ƙura, wani ma ya noshe shi, wani ma ya zage sa, wani ma ya hantara masa me ake cewa tsawa, zai dawo a ransa a ɓace. Ke kuma in kin zo sai ki sa mashi nutsuwa, sannan ka da zuwa, ya haƙuri, kar ka damu, abin duniya ne, ba haka ya kamata ba, kar ka damu, Allah na tare da mu, Allah zai mana kaza. Eh? Na san ban san ka da irin wannan ne ba, amma na ka cikin damuwa, cikin kaza sauransu irin wannan. To ko da ya je ya dawo gobe zai cewa eh, yanzu ina da matan aure. Zai je wannan sukuna din ko wannan me ake cewa wannan nutsuwan da Alƙur'ani ke cewa litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum madha mawadda wa rahma, ƙauna da rahama aka sa tsakaninku. Ba mi ba, ba Allah ya isa ba, Allah ya isa ban yafe maka ba, ba shi ba. An lura ko? Mawadda da rahama, mijinki ne, mahaifin 'ya'yanki ne. Idan kika ce Allah ya isa baki yafe mishi ba, 'ya'yanki kika yi wa.
Idan kika yi mishi wani mummunan addu'a, ƴaƴanki kika yi wa, saboda ƴaƴanki ƴaƴansa ne, ƴaƴansa ƴaƴanki ne, ke da shi kun zama abu guda.
Lallai dai kam.
Wajibinsa ne miki addu'a, wajibin ki ne ki mishi addu'a ku gama da iskan duniya lafiya.
Kuma wannan kyakkyawan mu'amala ce za ta ƙara wa gidan ya zama yaran sun tashi da tarbiyya mai kyau.
Eh mana. Eh mana, in ya ce kada ki, kada ki, ki yi haƙuri komin kyan abin a zahiri. Wala Allah baki san me yasa ce kada ki din ba. Na'am, in sabo ne ya ce misali ki je ki wannan, la ta'a, me ake cewa? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Lima khaluqin fi ma'asiyatil khaliq.
Ba za ka bi me ake cewa mutum a wajen saba ma Allah subhanahu wataala ba, bai yiwa. In sabo ne ba mu ba da goyon baya, kada ki bi shi a wajen sabo, amma bauta bisa kuma akwai lada.
To insha Allah akramakallah, ina ganin To haka.
To minti ɗaya gare ni ko? Yana cewa idan la yajuzu bi halin an nanquda, saboda kenan yanzu ta kowane irin hali bai halitta ba gare mu mu warware wannan isma din, wannan igiyan ta aure tamu, da wannan kaunan, da wannan soyayya din a tsakanin mu, da wannan ahad din, da wannan misaq din, alƙawarin da muka yi, me ake cewa muka riƙe, duk bai halitta me ake cewa mu warware wannan ba. Sai da mi? Illa ba'ada an na'lama ilman qati'an li kulli shakkin. Maza sai in mun sami ilimi tabbatacce yankakke na yankan shakku akan cewa sharuɗa sun cika na sakin aure, a sannan ne sai a zo a saki din. Amma in muna da shakku a wata ka'ida ko a wani me ake ce mishi, a wani doka, muna da shakku ya cika ko bai cika ba, to babu sakin aure. Sakin aure bai saku ba.
Haka yake.
Zan dakata nan insha Allah azim.
Alhamdulillah, akramakallah, muna godiya.
Sai wani lokacin Allah ta'ala ya kai mu lafiya.
To madalla, masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu saboda hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo lokacin zai zama naku ne domin ya zama kun tufa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kamar yadda bayani ya gabata, yanzu lokacin naku ne domin ya zama kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din. A hannuna yanzu haka akwai sakonnin wasu daga cikin masu kallon namu masu girma, kamar wannan bawan ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, ba na ƙoƙari.
Yawa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Jamilu, ya gari, aiki ya kira kufan jiki kuma.
Alhamdulillah, da godiya, mun gode Allah.
To Allah ta'ala ya kara sauƙi. Malam Jamilu, muna muku godiya da muna muku jinjina dukkan namijin ƙoƙarin da kuke gama da Sheikh Muhammad Ali.
To alhamdulillah, malam yana jin.
Masha Allah. Gafata malam, muna godiya sosai.
Malam, wannan Allah kuke ba mu muke sha sadaka, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ilahi amin.
To malam, kuma na tambaya shine game da waɗanda suke saka matansu haka, kamar sai da igiyar aure yana ga namiji ne, shine na yake da ikon sakin matarsa. To sai irin al'amarin nan da irin iyayensa haka da za su zo su ce in za ka yi saki ba ka yi saki ba, su kuma sun saki din.
Duka?
Su iyaye dama su ma suna da nasu cewar lallai za su ce su mace za su iya hana shi, ban san ko tambayar ta fito ba.
Kuna jin abin da ke faɗa?
Idan namiji zai saki matarsa sai iyayen shi su hana.
Yawa, sai iyayen su ce sun hana shi gaba ɗaya. To can kuma a baya kuma mun ji malam yana cewa igiyar yana saki yana gurin mijin ne, to ga kuma iyayen sun hana shi. Shi ne ban san ko tambayar ta fito ba.
Eh, na fahimta. Wato a dunkule dai shine cewa namijin yana so ya saki matarsa amma iyayensa su ce ba su yadda ba.
Sai su ce ba su yadda yanda zai sake ta ba.
Yawa, shine kake so ka ji shin yaya hukuncin wannan yake?
Eh.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya sosai da kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri.
Godiya sosai. Ahsantum.
To ƙarshe dai muna ce Allah ta'ala, yawa, ƙarshe dai muna ce Allah ta'ala ya ba sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya da mai ɗakin sa, Allah ya
Ilahi amin.
Ilahi ya Allah.
gaggauta kwato masa passport ɗinsa. Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarme daga Abuja. Wa salamu alaikum, a tashi lafiya.
Ilahi ajibi ya Allah Malam Salisu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Salisu Gwarmai, muna godiya daga Abuja, Allah saka da alheri.
Na godiya sosai.
To ina ganin akramakallah ko mu ba ku dama.
Na'am, to ba laifi insha Allah.
In ba kira kenan.
Sakin aure yana ga shi mijin ne.
To yanzu haka muna tare da wani bako din.
To la ba su insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An wani lafiya, kuna magana da Suleiman Muhammad daga Kaduna.
Lafiya ƙalau. To Malam Suleiman Muhammad Kaduna, mune muku maraba.
To alhamdulillahi, muna kuma yi wa malam barka da warhaka da kuma barka da ƙoƙari.
To muna godiya sosai Malam Suleiman.
Muna godiya, muna amfana da karatun da ake yi sosai.
To madalla, mu ma muna godiya da kasancewa ku tare da mu.
Ina da tambaya biyu kamar yadda shi malam ya ce madalla da wannan makaranta, alhamdulillah, bakin mu bai da abin da zai faɗi sai mu ce alhamdulillah.
Na'am.
Kuma Allah ya saka mu da alheri. Tambaya na shi ne, na ɗaya dai akwai irin karatu wanda ake yi a irin wannan nahiya namu, wanda sukan yi bayanin cewa a mace in an haife ta akan ji wai akan yi kiran suna, ko mala'ika ne ko wani cikin mala'iku yakan yi kiran suna, wai mazaje za su amsa. In maza bakwai ne suka amsa, to sai
Kuna jin abin da ke faɗa?
Magana ta ɗan yi ƙasa.
ta zaga su. Yaya ingancin irin wannan Sauransu.
Mace in an haifi yarinya, in an haifi mace.
Na biyu magana ne akan batun rubutu ɗin nan na saki, wanda za ka iske a kamar yadda ya bayani, wasu ma sukan ce ai an ba su takarda. To sai ya zama wata ta matsa ne aka ce a rubuta ɗin, aka rubuta da sunan cewa ana ji na kuwa?
Eh, ina musamman yanzu wannan lafiya lau muna jin ka.
Tambayan ka yanzu ta biyu muna ji.
Wannan ta biyun cewa batun saki, cewa wata ta matsa sai an sake ta, sai aka rubuta.
To To sai ya zamo rubutun da ya yi, sai mijin shi rubutun da ya yi ba ya yi rubutu na saki ba ne, ya daɗa rubutu ne wanda ya ƙara ƙauna da nuna soyayya. To amma a haka aka takardar cikin kururuwa aka tafi gida, aka nuna cewa an yi saki.
Da kyau. Da kyau.
Daga baya aka karanta sai aka fahimci cewa ba saki ba ne.
Da kyau.
Kuma aka zo aka yi cewa wai shin ya saku ko bai saku ba wannan aure da ita karatu ne irin namu na nake so malam ya ƙara bayani akan irin wannan al'amari.
To To alaikum salam, amma inda hali tambayar farko bata bayyana ba sosai saboda ba mu ji ka ba sosai.
Assalamu alaikum.
To subhanallah, ga dukkan alamu kamar mun ya yanke wayar tasa.
Kamar ya katse ne ko?
Idan yana tare da mu yana jin mu, inda hali ainihin ya sake kira domin ya zama tambayar tashi ta farko, wacce gaskiya magana ta yi ƙasa sosai ba mu ji abin da ya faɗa ba.
Na'am.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Idan ba ma tare da wani bako ɗin, zan koma ga malam domin ya zama ya ɗan rarrage mana wasu daga cikin tambayoyin. Akar makalla, idan na dawo gare ku, akwai tambayar farko wacce shi Malam Salisu Abdullah.
To. Na'am.
To yanzu haka muna tare da wani bako ɗin.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallahu Jamil.
To Malam Muhammad Al-Amin.
Amincin Allah gare ku.
Assalamu alaikum.
Daga fadar masoya manzon Allah. Muna muku fata alheri man Jamil.
To masha Allah, mune muku. Yawwa, mune muku maraba.
Ya kufa ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah, jiki ya warware.
To Allah ya ƙara lafiya. Da Allah gaisuwar mu ta musamman ga wajen Sheikh Muhammad Ali daga
Amin.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin.
fadar masoya manzon Allah. Allah ta'ala.
A kuma gaishe da 'yan fada su ma muna gaishe da su. Alherin Allah ya kai masu.
Manzon Allah da Ahlul Baiti. Akramakallahu. Wato malam, muna so a ɗan ƙara mana haske ne yau a cikin wannan bahasi mai albarka.
To Allah ya sa mun sani.
Na'am.
Hasken da muke so malam ya ƙara mana a cikin wannan ayar ne da Allah ta'ala yake ce su iyalan mu sutura ne a gare su, mu ma kuma sutura ne a gare su. To
Hunna libasun
Hunna
sai zama
lakum.
libasu.
yanzu haka aka auren da muke yi akasin haka muke fitarwa. Ko dai ba mu fahimci nassin ba ne, ko kuma a'a sakaci ne ko ganganci. Shin malam, wannan aya yana maganan shawari yake ba mu ko umarni ne? Muna so da Allah malam ya taimaka ya ƙara mana haske akan wannan al'amura. Kuma muna so mu ƙara yin Allah wadai da gwamnatin kafiran duniya da suke so su haɗa musulmi faɗa.
To insha Allah.
Jiya an kai hari an kuskuri prime minister ƙasar Iraki. To wani abu ne wanda da sisa ne wanda ake shiryawa, wanda ake so a yaƙi musulmi kuma musamman 'yan Shi'a. Wato akwai wani manufa da Allah muna so mala a ƙarshe ya amfani da wannan daman ya yi addu'a Allah ta'ala ya ƙara wa musulmi nasara kuma da haɗin kai. Allah ya haɗa kan musulmin duniya a diyan da muke alfarman manzon Allah. Allah ya sa ma ceton manzon Allah da Ahlul Baiti alaihi salam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Amin.
Ahsantum insha Allah, ahsantum, muna godiya.
Muna godiya sosan gaske Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya begen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun gode. To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wato alhamdulillah, Suleiman Muhammad ne ya dawo daga Kaduna kan tambayar da aka ce ba ji ni ba sosai.
To Yawa, Malam Suleiman.
Alhamdulillah, da kyau.
Kwarai kuwa, akan cewa mace idan aka haife ta.
Wato Bayanin da nake yi shine na ce akwai karatu a nan nahiyar mu da aka yi na cewa akwai hadisi wanda ya bayani cewa idan an haifi mace, yarinya mace, akan ko mala'ika ne haka yakan ambaci sunanta, kuma wai duk mutanen da suka amsa wannan suna, ko da mutane bakwai ne ko fiye da haka, wai duk sai sun zaga kuma ta aure su.
Na'am. Akan tofa.
Na ce yaya ingancin wannan karatu? Wannan shine tambayar da na yi na farko
Kuna fahimta?
Eh.
wanda aka ce murya ya yi ƙasa. Na ce to ban fahimci wannan karatu ba. To kaga in dai haka karatun ita, to sai ya zamo ba laifinta ba ne wurin wannan zagaye da take yi.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi,
To alhamdulillah.
To muna godiya sosai insha Allah.
kuma muna godiya da wannan tasha mai albarka. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah.
Insha Allah kun fahimci tambaya ɗin.
Eh, na ji tambayar shi, na fahimce ta sosai.
Da kyau.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske a Malam Salisu da ya sake dawa daga Kaduna. To madalla, to ban sani ba idan an bani dama sai ya zama na koma ga malam domin ya zama ainihin ya amsa mana waɗannan tambayoyi kusan ga su nan guda huɗu a jere. To alhamdulillah. Akan makalla, tambayar farko wanda ya magana akan cewa iyayen da suka hana ɗansu ya saki matarsa, shin wannan ya halatta ko ya dace ko yaya shari'a ta kallo za ta kalli wannan?
To. Okay.
Ya yi ƙarin bayani akan cewa kasantuwar a cikin karatunku ya ji cewa kun ce saki yana ga miji ne, shi ke da haƙƙin saki.
Na'am. Na'am. Eh, lalle kuma haka ne. Wato su iyaye waɗanda ake kiransu da wato me ake cewa surukai kenan, ba sa da haƙƙi na abin da ya shafi wato me ake cewa ko su iyayen miji ɗin, na'am, na ba su da haƙƙi na su dinga wato tadakuli ko kuma me ake ce mishi shigen shigula ko shishigi a cikin abin da shafi wato sakin aure a tsakaninsu da iyalinsa.
Ko su iyayen mijin yake nufi, iyayen mahaifansa, eh. Shishigi za a ce ko eh.
Shi ne yake da maganan saki. In yana so ya saki matarsa to ya bi sharuɗɗa. In kuma baya so to bai kamace su ba su a matsayin iyaye su tursasa shi akan cewa sai ya yi sai ya sake ta. Wannan shine a taƙaice.
To sai wanda yake tambaya, man Salisu.
Na biyu. Na'am.
A bayan da yake ce kuna tambaya cewa na fahimta, ina ji abin da ya tambaya.
Na'am.
Cewa a karatu ya zo suna ji a karatu ana karanta cewa akwai hadisi, ruwaya da take magana akan cewa idan aka haifi yarinya sai mala'ika ko mala'iku sai su ambaci sunanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk wani namiji 1 zuwa 7 misali, kamar misalin da ya bayar, waɗanda suka ji wannan sunan kamar yadda na fahimta, to sai sun aure ta.
Na'am. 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 Eh, na ga na'am.
To tunda haka ya tunda ya zo a ruwaya, to shin wannan ya
Na'am. Na'am. Ruwaya ce na ganta kuma da'ifa ce sosai da sosai, hatta su a wurin yan uwan Ahlus sunna sun ma ce majhuliya ce, saboda mai ruwat din su waɗanda suka rawaito hadisin kwata kwata ma ba su san me ake cewa ba, ba a san su ba.
Ba a san su ba.
Wannan ina maka magana amma makaranta ta yan uwan Ahlus sunna.
Aha, da haka ruwaya ba ta inganta ba.
To bata inganta ba a taƙaice ba tana ma a zo a karanta mu wannan tatsuniya muke kiran shi. Allura ko su a makarantansu wato ruwat din me ake cewa raunana ne. Tuntun mun ga ruwaya din amma raunana ne.
Mm.
Akwai tambaya da ya ta biyu sauke na ruwaya ba ingantacciyar ruwaya bace malam wake Malam Salisu ko ba ingantacciyar ruwaya bace wannan ne.
Eh, Man Salisu. Eh, tambayar da ya ta biyu ita ce cewa ainihin wata mata ce ta takura ta matsa sai mijinta ya sake ta.
Akwai tambaya da ya ta biyu. Na'am.
To da ya ga ta takura shi kuma sai ya rubutu.
Da kyau.
Tunda dama tana cewa a bata takarda.
Na'am.
Da ya rubutu, duk rubutu ya na soyayya da ƙauna da sauransu, sai ya damƙa mata, sai ta tafi gida a matsayin an yi saki.
Ya kyautata. Ya kyautata.
To sai daga baya suka karanta suka ga cewa au, ashe ma rubutu ne yayi na nuna ya ƙaunarta da sauransu.
Da kyau, matarsa ce.
Shine yake tambayawa.
Matarsa ce.
Mm.
Zancen saki bai ta sunan matarsa ce. Bal ma ya ɓoye mata ma a nan wurin. Wannan takardan ba ta da kima a cikin me ake cewa wanzuwan sakin aure.
Kuma ko da an Kuma in ma an koma koyarwar makarantar Albaiti, ko da ma sakin ya rubuta dai ba sakin.
Ko da ma saki, jazakumullahu khairan, ko da ya saki din ya rubuta, ba ma wai wato me ake cewa kalamai ba na abin da shafi ƙauna da sauransu, ko a sakin ne to a makarantar Ahlul Bait alaihi salam ake cewa bai auku ba, matarsa ce.
Haka ne.
Wannan shine.
To sai tambayar Malam Muhammad Al-Amin cewa ayar da take magana akan hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Na'am. Na'am, da yake ba muna shafi ba ne ba na tafsiri.
Mm.
Idan mun kawo wannan ita aya da yake tana buƙatar wata aya ta fassara ta.
Mm.
An lura ko waɗansu ruwayoyin su fassara aya. Amma ita karan kankin kanta ayan mutum fassara ta sauri, kamar yadda yanzu za ka tarar da waɗanda suke wato masu kunkumi ake ce mishi ko ƙaramin sani, sai mutum ya ɗauki aya kawai fassara ta.
Mm.
Da yake ba mu da wannan Malam Muhammadu Al-Amin, Sai mun duba wato me ake cewa sababin nuzul, mun kalli mudumar, mun kamu wane ne, mun kalli, sannan mu zo mu yi tafsiri ne.
Wato Gafata malam, dai ba wai kawai zuwa kuke yanzu ku zauna ku yi ta faɗin abin da kuka ga dama.
An lura ko? A'a, ba zai ba ne ba, dole sai mu je.
Zama za ku yi ku ɓata lokaci, ku yi bahasi, ku yi nazari, ku kalli littattafai,
Sosai. Sosai, a ga taqayidi, a ga wato me ake cewa itlaqi, me sababin nuzul,
ku duba wancan kuma an ba ilimi haƙƙinsa kenan.
an ba ilimi haƙƙinsa, sannan ne ake tafsiri.
Ba kawai mutum zai zo ya zauna kan kujera ya ta faɗa abin da ya ga dama ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Lalle wannan shine malamin sai ayi haƙuri.
Da haka kenan bahasi ne mai zaman kansa.
Bahasi ne mai zaman kansa wannan. In an zo tafsiri misali wannan, masha Allah, za a yi bayani sosai. Amma akwai wata magana da a ƙarshe me yake cewa? Oke, addu'a ce ne ma.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Allah ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya, albarkacin wato manzo da iyalan gidansa tsarkaka alaihimus salam. Na'am.
To alhamdulillah, waɗannan kusan dai tambayoyin gashi dai alhamdulillah an riga an karɓa su, sai dai sakonnin da muke da su.
To, alhamdulillah, insha Allah. Na'am.
Akwai Malam Sa'idu Bomo, wanda ko da yaushe mukan kasance tare da shi ban Allah.
Sosai, muna godiya sosai.
Yanzu haka muna da bako kuma.
Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello?
Ga dukkan alamu kamar mun rasa shi bakon namu. Muna fatan insha Allah zai sake neman mu kafin nan dai da mu yi ban kwana da masu kallon namu masu girma 'yan mintocin da suka rage mana. Sakon da ya fito daga Malam Sa'idu Bomazari yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, ka gaida mun da Sheikh Muhammad Mustapha Ali, muna godiya da waɗannan karatuttuka, Allah ya biya ku da mafificin alheri, naku Sa'idu Bomazari. To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosan gaske.
To muna godiya sosai Malam Sa'idu. Mun gode sosai, mun gode sosai.
A koda yaushe kuna kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryen da suke gudana. Bayan shi akwai wannan bawan Allah yake cewa assalam, ya aiki, ya kuma yan uwa. Assalamu alaikum. Na'am, ga dukkan alamu wannan wayar tasa ta katse, muna fatan zai sake neman mu. Bayan Malam Sa'idu da kuma wannan bakon da ya turo wanda shi ba suna yake cewa ya aiki ya kuma yan uwa, to muna godiya.
Muna godiya sosai.
Sai Malam Hamisu Musa yake cewa assalam, ina gaida malam. To Malam Hamisu Musa, muna godiya, malam yana jin gaisuwarka.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Hamisu.
Bayan shi akwai wannan bawan Allah shi kuma yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Sako daga Idris Fika, ina gaishe da Malam Muhammad Ali da mai gabatarwa, ina fatan Allah ya ƙara ilimi da fahimta. To Malam Malam Idris, muna godiya sosan gaske da wannan sako naku.
Ilahi ashbi ya Allah. Malam Idrisa. Muna godiya sosai.
Bayan shi akwai assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko za a rage sautin talabijin?
Hello?
Alo, salamun alaikum, muna tare da kai, sai dai baka rage sautin talabijin ɗinka ba, shi yasa echo ɗin amo ɗin magana yake dawowa gare ka, kuma yana dawo mana. Bismillah. To ga dukkan alamun mun rasa bakon namu, muna fatan zai sake neman mu, muna godiya sosan gaske. Ainihin saƙon da ya zo wanda na so zan karanta kafin wannan kiran ya shigo yake cewa salam, yake cewa malam a miƙa min gaisuwa ga Sheikh Muhammad Ali, Allah ya ƙara basira. Sako daga Murtala Waziri birnin Kebbi. To Malam Murtala Waziri, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Malam Murtala, Ahsantum.
To akramakallah, ina gaba in dawo gare ku.
Na'am. Saboda kenan muna magana ne kan abin da ya shafi cewa saki wanda yake To la ba'as insha Allah.
To ina mai bada haƙuri da yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yau.
Yawa, da fata an wuni lafiya.
Barka da wannan lokaci malami.
Alhamdulillah, ya gida, ya ayyuka?
Da godiya, alhamdulillah.
Ya soyayya?
Alhamdulillah.
To Allah ƙara mana san ahalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Allah.
Ilahi ashbi Allah. Ilahi ashbi Allah.
To Allah ya ƙara mana soyayya.
Amin.
To ni abin da zan ce ba wani abu zan ce ba, sai dai ina gaida yan uwa.
To muna godiya sosai da gaisuwa.
Muna amsa gaisuwa.
Allah ya ƙara soyayya.
Ilahi amin.
Na?
Muna godiya kuma muna amsawa.
To shi kenan, a gama da masoya.
To insha Allah, Allah saka da alheri.
To sako daga Makarfi.
To madalla.
Masha Allah, ahsantum Malam Makarfi.
To madalla, Malam Makarfi kenan da muka kasance tare da shi. To muna godiya sosai akramakallah. Yanzu haka muna da wani bako ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam wa rahmatullah.
Barka da dare, ina yini Malam Jamilu?
Lafiya kalau, alhamdulillah, da fatan kun wuni lafiya.
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
To a gaida mana Malam Muhammad Ali, Allah saka da wannan karatu da kuke mana.
To masha Allah, muna godiya sosai.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
Mun gode.
To ku tashi lafiya, mun gode sosai.
To madalla, mu ma mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Sai da safe.
To madalla, Allah ba mu alheri.
Sannu.
To alhamdulillah, akramakallah, muna da minti 2 daga shi kusan sai dai mu ban kwana da masu kallon namu.
Na'am. To abin da muke cewa shi dai ne har yanzu wato akwai buƙatar a ya zamana al'ummar musulmi mun gyara wato mu'amalan mu da abin da musulunci ya koya mana, musamman ka abin da ya shafi shi bahasi da muke na auratayya, musamman shi wannan wato saki ɗin nan. Akwai buƙatar ya zama wato an ƙara wato duba al'amarin wato yadda musulunci ya shata ko kuma ya kawo mana, ya zama an bi wannan ɗin, sai zama an kakkauce wato wasu abubuwan da suke wato mara daɗi ko kuma waɗanda suke wato musulunci bai zo da su ba akai. Musamman shi game da abin da shafi sakin nan, wato ya yawaita yanzu a cikin al'ummar mu sosai, kuma muna faɗa cewa da za a bi su waɗannan dokoki ɗin to da sakin bai auku ba.
To afwan, da yanzu haka muna tare da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana lafiya, ya aiki, ya gida?
Alhamdulillah, mun gode Allah, da fatan an wuni lafiya.
Allah ina da wani bayani ne nawa da Allah.
Aha, bismillah.
Kanina ne ba shi da lafiya, an mar aure. To da aka mar aure sai uwar take ta fitina, take ta abu na wajen shekara 5 yanzu, shine muke so auren ya ƙare. To me hukuncin wani al'amari yake?
Eh, rashin lafiya ce ta taɓin hankali kenan koko?
Rashin lafiyan wani irin rashin lafiyan ta me?
Na taɓin hankali, na taɓin hankali.
Na'am.
Ah, na'am.
Na'am.
Eh, yawa shine.
Wannan ba laifi.
To alhamdulillah, muna godiya.
In dai in dai sakin ba in dai
Yanzu mun ba da hukuncin a sauta shi kenan.
Na'am.
In an ba da hukuncin a sauta ya yi daidai, shine muke so mu samu bayani.
Ok, to yana so ya ji wane ne zai iya wakilta, wane ne zai zama waliyin da zai iya sakan masa ita, kasantuwar shi ba shi da lafiya.
An ba Ok, ok, na'am. To me ake cewa da yake shi kan shi wato hankali ɗin, misali wato tsawon lokaci ne bai da hankali ko a'a abin yakan je ya zo masa ne. Idan abin ya je ya zo masa ne, to gaskiya har yanzu me ake cewa akan iya jira har ya samu sauƙi. In har bai samu ba ne ba, to sai zama to me ake cewa akan iya zuwa wanda yake alhakim a shar'i, wato faqihi mu a makarantar mu kenan ta Ahlul Bait alaihi salam, malami mujtahidi wanda zai iya ba da wato umarni ana iya sakin mata dan akai, ko abin da ake ce mishi akwai fask.
Wato dai sai an jinkirta zuwa ya samu lafiya.
Sai an jirkinta tukun an gani, na'am. Allahumma sai idan me ake cewa in an koma babun faski ne, wannan ba buƙatar ma sai an je me ake cewa wajen wato hakimin shar'i, kai tsaye sai zama to an raba aure din akai. Amma yanzu kai tsaye ba za a saki, sai an tantance cikin cewa wato hankalin shi wanda ke mutabbaq ne, wato ilal abad ne bai da hankali, ko kuwa a'a bijiro mashi ne abin yake yi.
Sai an tantance abin yake. Wato kenan dai sai an koma zuwa ga likitoci an ji ra'ayinsu a kan lalurar tasa.
Eh, ahsantum. Eh, ahsantum.
To alhamdulillah.
Na'am, wannan dai shine gafata malamai tambaya insha Allah.
To alhamdulillah, da yake yayi tambayar na ƙwararren lokaci, watakila in an samu dama ko a zama na gaba insha Allah, yanzu lokacin namu ya ƙare.
Eh, kuma tana buƙatar insha Allah za mu yi ƙarin bayani. Eh, insha Allah. Musamman kan faski ɗin nan insha Allah za mu ƙara bayani.
Eh, to Allah ya saka da alheri.
Ilahi ashri Allah.
Masu kallon mu masu girma, saboda ƙurewar lokaci a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama ɗin, kuma a daidai nan ne za mu yi ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.